Duk wanda yi minti ɗaya da Annabi alaihi salam, to tun daga Adamu alaihi salam har a naɗe ƙasa, inda za ka rayu kana ibada, in baka yi wannan minti ɗaya ko biyu da shi ba, ba za ka samu kamar wannan ba. Duk wanda ya gan shi ya tsere wa sa'a alaihi salatu wassalam. To amma girman ya kai in ba a yi tarbiyya ba, to sai a yi asara. Saboda haka Ubangiji min fauki sab'i samawati shi ya koya yadda za a yi ladabin zama da shi, ba ka ba asara za a yi. Ana zaune da Annabi alaihi salam, sai Banu Tamim suka zo. Da suka zo sun yadda da gaskiyarsa alaihi salam, domin Laraba ba sai da sun miƙa wuya ba sai da suka gama yi wa Annabi alaihi jarrabawa. Sai na Abubakar da ya musulunta saboda ganin abin da Annabi alaihi ya zo da shi. Shi mai hankali ya kalli zunzurutun abin da ya zo da shi, sai ga bayan da za a yi karɓar wannan. Nana Khadija radiyallahu ta musulunta saboda ganin ɗabi'un Annabi alaihi salam. Waɗansu kuma sun musulunta saboda ganin mu'ujiza. Waɗansu kuma sun haƙura suna masa kallon tarko, cewa wataƙila so yake iraya Maka, Ƙuraisha ke so ya ɗaga ƙadari. To ran da ya buɗe Maka ta zama a hannunsa, ya tattara sahabbai ya koma Madina, to daga nan suka ce ya ci jarabawa, ba Maka yake so ya ɗaga ba, gaskiya ya zo da ita. Duk da aka Balarabe ba zai dai miƙa wuya ba, wai sai an fafata. Sai suka ce sai sun zo an dinga fafatawa, an yi musabaka ta waƙa, an yi musabaka ta huɗu ba. To shine aka zo aka fito da mutum, ya tashi ya huɗu ba, ya huɗu ba, ya huɗu ba. Suka ce da Annabi alaihi kai ma tashi naka ya zo yi. Sai Annabi sai ce na Sabitu ibn Qais ibn Shammas jana, sai ya miƙe shi sai ya huɗu ba. Da ya gama sai suka kira wa Ziburqani ibn Badrin, shi kuma ya tashi yi waƙa, ya ce nahnul kiramu wala hayyun yafakhiruna minal amiru wa fina tunsabul biyu. Da ya gama sai Annabi alaihi ce ina Hassan, sai ya tashi ya ce inna zawaiba min fihirin wa ikwatihim kar bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwal ilahi wa fi'lul khairi yuttaba'u in kana fi nasi sabbaquna ba'dahum wa kullu sabqin la adna sabiqihim taba'u a'azim bi qaumin rasulullahi shi'atihim idza tabayanat al ahwa'u wa shi'u. Sai alƙalin musabaka ya miƙe ya nuna Annabi alaihi salam ce inna hadha ar-rajul la mu'tan, haƙiƙa wannan Allah ya masa baiwa, khadibuhu aqdamu min khadibina wa sha'iruhu ash'aru min sha'irina. Wanda yake huɗu ba tasa zubi ya fi namu ƙwarewa, mawaƙinsa ya fi namu ƙwarewa. Sai suka musulunta. Da suka musulunta sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce ina ganin idan za su tafi ga Ibn Qaqa, ina ganin a naɗa shi zama shugabansu. Sai suna Umar zai ce ni kuma ba shi nake gani ba, wani nake gani. Wannan kalmar suka yi, aka ce ta so ta rusa duk abin da suka yi a rayuwarsu, saboda sun yi a gaban babba wanda ba a magana a gabansa yadda ake so. Shi yasa Bukhari ce kada shekhani an yi halika, shehunan nan guda biyu Abubakar da Umar, iya wannan ta so ta rusa hijirarsu da jihadi da duk abin da suka yi wa Allah. To sai Allah da kansa ya ce to al'ummar nan sai na sa baki. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Daga yau kar wanda ya sake faɗar ra'ayi. Manzon ana zaune komai zaka sai dai abin da Allah da wasu suka ce tukuna. Sai ce ya ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Daga yau kawai ya ƙara daga muryarsa burbushin ta Annabi alaihi salam. Banda wannan la tajharu lahu bil qawli, kar ku dinga magana a fili yanda kowa yake ji, a'a shi ba za a yi masa wannan ba. Yace in kun yi haka an ta hawada amalukum wa antum la tash'uruna, aikin ku gaba ɗin zai rushe ba tare da kun sani, sai mutum ya zo mutuwa sannan zai gani. To Allah da kansa ya ce to innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Tun daga ranar sai na Umar da bai tau faɗa magana Annabi sai ya ji ba, sai ya ce masa me kake faɗa da raɗa, sannan ya dan ƙoƙari ya raɗa masa har ya ji. Saboda wannan to daraja ce kasaitacciya wadda Allah bai yadda a yi mata wato takarka ba.
Sannan akwai Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu.
Shi kuma shine mai kula da al'amuran matan Annabi alaihi salatu wassalam. Da abin da ya shafi gidan Annabi alaihi salam, iyalinsa, Abdurrahman dan Auf shine amintaccen Annabi alaihi salam. Ko sa'in sa aka samu tsakanin wance da wanci, to Abdurrahman dan Auf za a kira, sai zo ya warware, sai ya sasanta. Duk wanda take da wani abu ko wani sako ko wani abu da ya dame ta, shi za ta kirawo ta gayawa radiyallahu anhu. Saboda Annabi alaihi wannan nauyin da yake kansa na sako ba zai tsaya a ce harkar matansa ta gida ta taso shi zai tsaya ya warware ta ba. In aka bar masa wannan ba a yi wa Allah daidai ba, kuma ba a lura da nauyin saƙon da yake kansa ba. Dan haka aka bashi shi yake kula da wannan. So bayan Annabi alaihi ya bar duniya a shekara ta 23 ta hijira, matan Annabi alaihi salam gaba ɗaya sun ce suna so za su je aikin haji. Sai ga sai na Umar radiyallahu anhu, muna so mu je mu yi haji. Ana cewa haka sai ya ce na ba da izini. Na ce matan Annabi alaihi salam su je haji ba. Saboda haka aka shirya musu haudaji, kowace aka shirya mata haudaji, aka kuma shirya mata, aka shirya mata haudaji. Ba an shirya mata haudaji, aka shirya mata riga ɗayalis mai tsawo mai kyau, aka shirya musu aka ba su. Bayan an musu wannan sai aka kirawo Abdurrahman dan Ofin radiyallahu anhu, ya ce to kai ne daman manzon Allah sallama ya amincewa a cikin sha'anin matansa, to ga aikinka ya zo, kai ne za ka zo ka yi musu jagora zuwa aikin haji. Aka kirawo sai na Usman ibn Affan radiyallahu anhu, shi kuma sirikin Annabi ne alaihi salamu, domin ya auri 'ya'yan Annabi alaihi mata guda biyu. Sai aka ce kai Abdurrahman kai ne zaka zama a gaban raƙuma, kai kuma Usman kai ne a baya. Haka aka yi sai na Abdurrahman dan Auf radiyallahu yana tafiya a ƙasa tun daga Madina, yana jan raƙumin matan Annabi alaihi salamu, sai na Usman kuma yana baya, har suka je har aka yi aikin haji da Arfa da Mina da Muzdalifa da komai. Wa'annan biyun su suke kula da matan Annabi alaihi salam. Aka ce dukkaninsu wacce ta yi magana ba wanda zai zo kusa da ita, yana daga nesa sai ya sunkuya, sai ya tambaye ta menene, in ta ce kaza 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 kaza, sai ce an gama, sai a warware mata matsalar. Haka suka dinga girmamawa, kai ka ce Annabi alaihi yana ganin su akan idansa suka dinga yi. To haka suka yi masa alaihi salatu wassalam. Allah ya saka musu da alheri.